Ya ka kalli koma bayan harkokin kasuwanci da matsalolin tsaro a arewacin Najeriya?
To, da farko gaskiya abun da rashin zaman lafiya na tsaro ya haifar a arewacin ƙasar nan, abun ya shiga misali. Saboda gaskiya yana daga cikin abin da banda tattalin arzikin ƙasa a gefe ɗaya da yake damun ƙasar nan, to babban abin da yake ya ƙara jima 'yan kasuwa gaskiya wannan rashin zaman lafiya na tsaron nan. Domin in ban manta ba, daga shekaru 2, 3 da suka wuce zuwa yanzu, hulɗa tsakaninmu mu 'yan kasuwa nan arewa da kudu ma abun yana so ya yi tsamari sosai, saboda babu tsaro a ƙasan. Ya zamanto mu zirga-zirga tsakaninmu mutanenmu nan na arewa da kudu, wanda yakan haifar mana da matsaloli akan hanyoyi. Wasu kayayyakin dole za a kawo su daga can, wasu mutane suna kai kayayyakin da muke sarrafa shi a nan zuwa kudu, kamar masu kai harkan shanu da masu kai kayan miya irin su tumatir da sauran wasu kayayyakin da suke buƙata daga yankinmu, da kuma mutane suna zuwa suna sayo wasu kayayyaki da suke kawowa nan. So in ka duba irin matsaloli da muke fama da shi a ƙasan nan na gefen matsin tsaro, to ya riga ya dagula tattalin arzikin ƙasan mun nan. Yanzu ya kai ga in baka manta ba, akwai a 2021 nan ma har mun yanke shawara wani lokaci a baya muka datse kai kayayyakin abinci, wasu kayayyaki daga cikin irin kayan da muke kaiwa kudu, wanda har ya kai ga muka dan shiga ya ƙaramin yajin aiki, saboda an ƙona mutanenmu, an kashe wa mutanenmu, an kashe mutanenmu, an ƙona dukiyansu, an lalata motocin hanya da sauransu, wanda ke duk dukiyan da ake ƙona wannan ya zo ya shafi duk harkokin 'yan kasuwa. So wannan abu ya sa mutane ɗarɗar da kuma rashin tabbas harkan kasuwanci a arewan ma kanta. Wasu yankunanmu da muke da shi a nan mun sani, kamar su Sokoto, su Zamfara, su Katsina, a kasuwa da ranar Allah za ga an zo an shiga a kasuwa an kewaye ta, a zuwa buɗe mutane mu wuta. Sannan wasu a kasuwannin ƙauyuka, banda kidnapping da ake, banda tare mutane da ake yi, ana kashe su, ana ɗebe dukiyansu. So ya sa harkan kasuwancin gabaki ɗaya ya maida harkokin kasuwanci na arewa mu da a nan ya koma baya sosai sosai a wannan fannin tsaro kawai, banda kuma fannin da ya rage mana na batun tattalin arzikin ƙasa da yanayin darajar naira mu da ya mutu, da yanayin abin da aka samu na corona virus, irin yadda aka sa mutane zama a gidajensu, lockdown ɗin nan da ya faru da EndSARS, abin da duk ya zo ya dagula dukkan wasu al'amura na kasuwa. To 'yan kasuwanmu na arewa dai a yanzu da ake bance an taɓa samun wani yanayi da mutane suka shiga bala'i a kamar wannan lokaci da muke ciki yanzu ba, musamman mutane masu ƙananan ƙarfi. Matsalan hauhawan farashin wato kuɗaɗen waje da muke fita da su bai zauna tsayewa lokaci ɗaya ba, da kuma yanayin yadda gwamnatoci sun tashi sa harajin su, suna sa harajin ba sa waiwaya baya. Misali, duk kayan da ake fitowa da shi daga waje ake shigo da shi Najeriya nan, wanda doka ta yadda a shigo da shi, amma sai aka ƙara yawan kuɗin dutin da ake biya, suna ƙara kuɗaɗen. A Julai kwantena in tana shigo da kayayyaki ko irin kayan noma ko wasu kayan da ake amfani da shi a nan, ana custom duty, ana karɓan custom duty na kamar miliyan 4, huɗu da wani abu a kwantena ɗaya. Amma daga irin August zuwa yanzu har sun mai da shi miliyan 7 a kwantena ɗaya. Haka kuma suke ga ƙarin darajar naira mu ya mutu. A shekarar nan bai shiga dala 350 ko 400, ya kuma kusan ana neman 700. Sannan kuma custom kuma dutin ya sake ƙaru, suna duplication abun, suna manta cewa wa'annan abubuwa duka yana ƙarewa kan talaka ne, musamman mu 'yan kasuwa. To wannan abun ya kamata gwamnatin tarayya a nan ta kafa wata hukuma mai shiga tsakaninmu da kuma kamfanoni masu sarrafa kayayyakin da ake amfani da shi yau da gobe, banda wanda ake shigo da shi nan, su dinga daidaita farashin nan, a tsaya ana controlling, a samu farashi mai kyau dala a ba su, maimakon a bar su ina suna san dalar nan ko yaya. Kamfanonin nan kuma wanda su masu suka kullum suna ɗan ƙara kuɗin su, suma suna ƙara bisa dalilai da suke da shi, saboda babu control, ba wanda zai musu faɗa, kowa zai abun da ya ga dama ƙasar nan yanzu, ba mai ci mishi bari. To kuma duk abun inda ya juya ya juya ya juya zai dawo kan talaka ne. Sannan kuma in ya juyo kan talaka, sai a ɗauki laifi a ɗora ƙaramin ɗan kasuwa.